A wani yanki na Lagos inda ake kira da Ikeja, 'yan bindiga sun buɗe wani kasuwanci wanda suke harba mutane, sannan kuma idan za ku birne mutum sai kun biya 500,000 kafin ku binne mutum. Su za su harbe shi, sannan kuma ku biya su kuɗi ku je ku binne. Shugabannin al'umma da dama sun koka a kan cewa yadda 'yan bindigan suke kashe jama'a, sannan suna tilasta musu biyan haraji. Suna biyan haraji ne kafin su je su binne mamatan da suka harbe. Wani matashi da ake kira da Dominic Okoli ya ce an kashe mutane sama da 25, sannan an lalata gidaje 30, sannan kuma an hana makarantu da asibitoci aiki a yankunan. Sannan ya ƙara da bayyana cewa wasu yankunan ma an kashe mutum 60, ciki har da sarki, kuma ana tilastawa mutane biyan kuɗin birne mamatan da aka kashe. Sai ka biya 500,000 kafin a barka ka kashe wannan mutumin. Lamarin dai 'yan bindigan ya fara wuce gona da iri yayin da ake korafin suna karɓar haraji kafin a birne mamaci. Wasu shugabannin al'umma a Lilu da kuma Agwa da ke jihohin Anambra da Imo su ne suke yin wannan ƙorafi, inda suke cewa wannan fa gwamnati ya kamata ta shiga cikin wannan lamarin. Shugabannin dai sun bayyana haka ne a yayin gabatar da rahoton Amnesty International akan kisan gilla a kudu maso gabas a yankin Ikeja a Lagos, yayin da jaridar Punch ta rawaito wannan labari. Alamomi dai sun koka cewa ana tilastawa iyalan da suka rasa rayukansu biyan kuɗin haraji na birne mamata kafin 'yan bindigar su bari su binne mamatan. Sakataren dai ya faɗa, wanda ake kira da Lulu Dominic, ya bayyana cewa tsakanin 2020 zuwa 2025 an kashe mutum 25, sannan an lalata gidaje fiye da 30. Okoli ya bayyana cewa al'umma na fuskantar matsala ta kiwon lafiya, makarantu sannan sun tsaya, kuma mahara suna karɓar kuɗi kafin a binne mamata, kuma su ne za su harba mamatan, amma kuma ya kun biya su kafin ku binne ɗan uwanku. A nashi ɓangaren kuma, Nduka Ozo daga Agwa ya tabbatar da cewa ana tilasta masu biyan kuɗin birne mamata, wanda a yawan lokuta ya kun aje 500,000 kafin ku binne ɗan uwanku. Ya ce an kashe mutane da dama, ciki har da sarki, ɗan uwansa da mace mai ciki, kuma duk maharan a bayyane suke, babu rufe fuska, sannan kuma ba wanda ya isa ya je musu magana. Ya yi kira ga jami'an tsaro da shugabanni su taimaka, yayin da Amnesty International ta buƙaci gwamnati ta bincika kisan gilla a kudu maso gabas. Rundunar 'yan sanda ta yankin Anambra ba ta amsa tambayoyi game da lamarin ba, yayin da hare-haren suka ci gaba da tada hankalin jama'a a yankin, inji masana. A watan Yuli dai da Agusta, mutum 12 aka kashe a wasu al'ummomi a yankin Imo, yayin da aka sace yara uku a Amansiya a yankin Anambra. Rahoto dai ya bayyana cewa an kashe ɗaya daga cikin yaran bayan ya ƙi bin umarnin masu garkuwa da mutane, ya ƙi bin umarninsu kawai, a nan take suka harbe shi. A wani labarin za ku ji inda 'yan bindiga suka saka rayuwar mutanen da suke a yankin Tsafe ta yamma cikin barazana bayan lafta musu haraji mai tsoka. Tsagerin waɗanda suke aiki a ƙarƙashin jagoranci shugabansu Ɗan Isu, sannan sun sanya harajin naira miliyan 172 ga ƙauyuka 25 na ƙaramar hukumar Tsafe. Sanya harajin da 'yan bindigan suka yi ya tilasta wa jama'a yin ƙaura daga gidajensu saboda gudun hijira, domin ba su san me zai biyo baya ba don ba sa da wannan kuɗin. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.